Karfe 8 agogon Najeriya, Nijar, kamar da Chadi, ƙarfe 7 kenan agogon TU da Ghana. Sashen Hausa na Radio France International kuke sauraro kan mita 19 da 21.
Nasiru Sani.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da safiyar yau. Ga kanan labaran duniyar. A cikin labarin za ku yi cewa hukumar ƙididdiga ta Najeriya NBS ta bayyana cewa farashin kayayyaki ya ƙara tashi a ƙasar. Sannan miliyoyin jama'a a kudancin Afirka na fama da matsalolin abinci a cikin shekaru da dama. Sai Bankin Duniya da ya bayyana shirinsa na kawar da talauci nan da shekarar 2030. To sai a gyara zama don sauraron cikakkun labarin. Bayan lafawar hauhawar farashin kayayyaki cikin watanni baya bisa alkalman hukumar ƙididdiga ta Najeriya, wasu sabbin alkaluma da hukumar ta NBS ta fitar a jiya Talata sun nuna yadda farashin kayayyakin ya sake hawa a watan Satumba da ya gabata daga maki 30.15 zuwa maki 32.70, lamarin da wasu ke alakantawa da sake ƙara farashin man fetur da aka yi a ƙasar. Malam Abdullahi Malami ɗan kasuwa ne a jihar Legas ya yi mana ƙarin bayani kan dalilan da suka haddasa sake hauhawar farashin.
Gaskiya al'amura a kasuwa sai dai haƙuri, sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Muna ganin a yanzu kaka ta doso, abinci da aka yi noma na damuna lokacinsa ya kai, wadda a yanzu ne ake ga abincin zai yi ƙasa ya yi arha, to ya kasance wannan arha babu, kuma abincin ya ƙara tsada. Yanzu kamar buhun masara a kwanaki bai wuce 80, 85. A yanzu kuma buhun masara a nan Matuwa ya kai kimanin naira 100,000. Kamar wake a kwanaki kamar wata 3 bai wuce 220,000, amma yanzu ya kai 270,000. Kamar dankalin turawa a kwanaki bai wuce 120,000 wata 3 baya, amma a yanzu ya kai naira 270,000.
Kamar me kuke gani ya kawo tsawalwan wannan farashi?
Na farko shine magana faduwar darajar naira ɗin nan da dala ta ɗagu. Na biyu kuma shine makasudin ƙarin wannan man fetur. Ko yaya aka ƙara fetur kuɗi, kayayyaki yakan canza farashi ne.
Ƙungiyar Oxfam ta ƙasa da ƙasa a Najeriya da CISLAC mai yaƙi da cin hanci da rashawa sun bayyana cewa aiwatar da tsarin haraji bisa wato a tafarki na gari shine zai baiwa Najeriya damar samun tara dala biliyan 7.5 a duk shekara. Daraktan Oxfam na ƙasa da ƙasa a Najeriya John Makina da kuma babban daraktan hukumar ko kuma ƙungiyar CISLAC Auwal Musa Rafsanjani ne suka bayyana hakan a ranar Talata a Abuja wajen ƙaddamar da shirin samar da gamsasshen haraji mai cike da tsari a ƙasar wanda ya gudana a yankin. Makina ya ce akwai buƙatar sake fasalin haraji cikin gaggawa, musamman duba da yadda miliyoyin 'yan Najeriya ke cikin halin kakanikayi na talauci. Ƙungiyar agaji ta duniya ICRC ta ce an samu ƙaruwar matsalar tamowa a yankin arewa maso gabashin ƙasar wato Najeriya, abin da ya kai ga cikar asibitoci da cibiyoyin kiwon lafiya a wannan yanki. Rahotanni daga birnin Paris na Faransa sun ce mahukuntan ƙasar sun kama ɗan gwagwarmayan nan mai yawan wato janyo cece-kuce Semi Seba, wadda ya yi fice wajen yada manufofin ƙin jinin Turawan Yamma, kamar yadda wata wato kwakwarar majiya ta bayyana a jiya Talata. Michael Kuduson na ɗauke da ƙarin bayani.
Ɗan gwagwarmayar mai shekaru 42, sunansa na ainihi dai shine Stelio Gil Roberto Capo Chichi. Kuma an sha yanke masa hukuncin zaman kaso a lokuta da dama a Faransa sakamakon samunsa da laifin haddasa ƙiyayya mai nasaba da wariyar launin fata. Seba ɗan ƙasar Benin wanda aka haifa a Faransa, wanda ya sha fuskantar zargin nuna ƙiyayya ta wariyar launin fata, an ƙwace masa damarsa ta zama ɗan ƙasar Faransa a watan Yulin wannan shekarar. Sheba ne tsohon jagoran Tribuka, wani ƙaramin gungu da ke ikirarin kin jinin Yahudawa kuma mai da'awar rabewa tsakanin baƙar fata da farar fata, wanda daga bisani gwamnatin Faransa ta rushe shi a shekarar 2006. Dan gwagwarmayan ya fito fili ya jinjina wa shugaban Rasha Vladimir Putin, inda ya ce shugaban bai gaji bauta da mulkin mallaka ba. Tun daga farkon watan Agusta yake ɗauke da fasfo na jamhuriyar Nijar, wanda ya ce tukwici ne gwamnatin sojin ƙasar ta bashi bisa ƙoƙarin da yake na ceto Afirka tsawon shekaru 25.
Gwamnatin mulkin sojin Nijar ta sauya wa wasu tituna na Yamai, babban birnin ƙasar, sunaye waɗanda ta maye gurbinsu da na wasu 'yan gwagwarmayar 'yancin kai a ƙasar. A cikin sunayen da aka cire akwai sunan wani gwarzon sojin ƙasar Faransa, Janar Charles de Gaulle, da aka maye gurbinsa da wani cikakken ɗan gwagwarmayar samarwa 'yancin wato ƙasar 'yanci, Jibo Bakari. Tsawon makonni kenan aka shafe ana jita-jita wato cike yawaita a ciki da wajen ƙasar Kamaru game da rashin lafiyar shugaban ƙasar Paul Biya, ko ma yiwuwar mutuwarsa, kamar yadda kafofin yada labarai na ƙasar da na ƙetare ke bayyanawa. Tambayar a nan ita ce, me tanadin kundin tsarin mulki ga kujerar shugaban ƙasa idan aka wayi gari shugaban ya yi batan dabo na tsawon lokaci? Azima Bashir Aminu na ɗauke da cigaban labarin.
Paul Biya mai shekaru 91 da ya fara jagorantar Kamaru tun daga shekarar 1982, rabon da a gan shi a bainar jama'a tun ranar 8 ga watan Satumban da ya gabata, lamarin da ya sanya fargabar yiwuwar ko dai ya mutu ko kuma yana fama da rashin lafiya, duk da cewa mahukuntan ƙasar na ci gaba da musanta wannan jita-jita. Duk da matakin mahukuntan da ke kange manema labarai daga tattaunawa kan wannan batu, al'ummar ƙasar na ci gaba da ɗiga ayar tambaya kan ko me ka iya faruwa a wannan yanayi da babu masaniya kan inda shugaban yake. Tanadin kundin tsarin mulkin Kamaru na 1996 ya yi umarnin miƙa ragamar ƙasa a hannun firaminista a lokacin balaguron shugaba, sai dai a yanayi na mutuwa ko ajiye aiki ko kuma yanayi na gaza iya tafiyar da gwamnati ko kuma batan daban shugaba na kwanaki 40, kai tsaye za a miƙa mulki ga shugaban majalisar dattijai. Wannan dalili ne ma ya sanya kamar samar da mataimakan shugaban majalisa har guda biyar. Ƙarƙashin kundin tsarin mulkin na Kamaru, idan har shugaba ya gaza bayyana har na tsawon kwanaki 120, kai tsaye ya zama wajibi a kira zaɓen gaggawa.
Labarin na zuwa muku ne daga sashen Hausa na Radio France International. Miliyoyin mutane a kudancin Afirka na fuskantar matsalar abinci mafi muni cikin shekaru da dama da suka gabata, a cewar hukumar samar da abinci ta duniya WFP a ranar Talata, inda ta yi gargaɗin cewa gazawarta na samar da agajin na abinci na tare ne da matsalar ƙarancin kuɗi da take fama da shi. A cikin yanayin fari da ba taɓa ganin irinsa ba, ƙasashe biyar da suka hada da Lesotho da Malawi da Namibia da Zambia da Zimbabwe sun kasance cikin wani yanayi na iftila'in ƙarancin abincin. Sannan hukumar ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi kira da a riƙa samar da tallafin kuɗaɗen jin kai domin na wato na ƙasa da ƙasa domin ba ta damar gudanar da ayyukan yadda ya kamata. Kana ƙasashen Angola da Mozambique su ma suna fama da matsalar rashin abinci mai gina jiki, sannan akwai kimanin yara miliyan 21 da ke fama da cutar tamowa. Wata kotu a Kenya ta yanke hukunci a jiya Talata kan yunkurin kashe wato yunkurin ƙarshe na dakatar da muhawarar da Majalisar Dattawan ƙasar ta yi da kuma kada kuri'ar tsige mataimakin shugaban ƙasar Rigathi Gachagua. A wani mataki mai cike da tarihi a makon da ya gabata, Majalisar Dokokin ƙasar ta kada kuri'ar da gagarumin rinjaye na tsire Gachagua bisa tuhume-tuhume 11 da suka hada da cin hanci da rashawa. Bankin Duniya ya bayyana cewar shirinsa na kawar da tsananin talauci a duniya nan da shekara ta 2030 ba mai yiwuwa ba ne, saboda haka sai an samu ƙarin tsakanin shekaru 30 zuwa sama da haka kafin a cimma shirin. Aisha Shehu Kabara na ɗauke da ƙarin bayani.
Babban jami'in Bankin Duniya Axel van Trotsenburg ya bayyana cewa yunƙurin rage talauci a duniya ya kusan tsayawa cik, yayin da shirin na shekarar 2020 zuwa 2030 ya zama mai wahala saboda matsalolin da aka fuskanta a baya, cikinsu har da annobar corona da sauyin yanayi. Babban jami'in ya ce kusan mutane miliyan 700 ne a duniya, ko kuma kashi 8.5, ke rayuwa a kan ƙasa da dala 2.15 kowace rana, abin da ke nuna tsananin talauci da suke ciki. Bankin ya ce ko da nan da shekarar 2030 adadin ba zai gaza kashi 7.5 ba, lura da yadda matsalar ta fi kamari a yankin ƙasashen da ke kudu da Sahara. Alƙalman bankin sun kuma bayyana cewa adadin mutanen da ke rayuwa ƙasa da dala kusan 7 ya kai kashi 44, kuma su ne ake kallo a matsayin waɗanda suka tsallake shingen talauci. Bankin ya ce adadin mutanen da ke fama da talauci bai yi wani sauya na a zo a gani ba tun daga shekarar 1990 saboda karuwar jama'ar da ake samu a duniya.
Yau take ranar abinci ta duniya wadda ake gudanarwa kowace ranar 16 ga watan Oktoba. A wannan shekarar dai hukumar abinci ta duniya FAO ta bayyana shirinta na yaƙi da yunwa da rashin abinci mai gina jiki.